الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine karatunmu na 10 a karatun littafin Sahihu na al-Imam Abi Abdullahi al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. A yau mun ini 2 ga watan Rajab, muna daren 3, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1446, daidai da 2 ga watan 1 miladiya suka ce ta yi 2025. Idan ba manta, muna cikin Kitabul Iman, babi na 42, babu qaulin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam addinun nasiha. Babin da yake magana game da qaulin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, maganar Annabi alaihi salatu wassalam da yake cewa addinun nasiha, shi addini nasiha ce. Wato abinda addini yake tsaye a kai, yake gudana a kai, shine an-nasiha, yin nasiha. Asulin an-nasiha, abinda take nunawa shine ash-shay'ul khalis, abinda yake tatacce wanda bai cuɗanyi da wani abu ba. To an-nasiha lillah, nasiha saboda Allah, wato shine kai imani da Allah shi kadai a matsayin wanda ya cancanci a bauta mai, wali rasulihi, kuma kai imani da annabin shi alaihi salatu wassalam, ta yadda za ka yadda da shi, ka rinka yi mishi da'a, ka rinka yi mishi biyayya a cikin abubuwan da yake maka umarni. Wali a'immatil muslimina, sannan shugabannin musulmai su ma kai musu nasiha. Me ma'anar kai musu nasiha? Shine ka nuhe su da alkhairi, abinda kake so ma kanka su ma ka so musu, wanda baka son ya same ka su ma kada kai fatan ya same su. In sun yi kuskure, a yi musu nasiha, a yi musu gyara, sannan a rinƙa yi musu addu'o'i. Wa ammatihim, da kuma duk sauran raguwar musulmai. Yi ma musulmai nasiha shine ka so musu alkhairin da kake so ma kanka. In ka ga mutum da kuskure, ka sha mai kunne, ka yi mai gargaɗi, ka wa'azantar mai. Wa qaulillahi ta'ala, wa qaulihi ta'ala, da fadar Allah da yake cewa idza nasahu lillahi wa rasuli, a duk lokacin da suka yi nasiha saboda Allah shi kadai, wa rasulihi, da kuma manzon shi. Wato suka yi nasiha saboda Allah ta hanyar yin imani da Allah madaukakin sarki, wa rasulihi, suka yi nasiha saboda Annabi alaihi salatu wassalam, wato ta hanyar yi mai biyayya a cikin abin da ya zo da shi. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن إسماعيل قال حدثني قيس بن أبي حازم عن جرير بن عبد الله رضي الله عنه أنه قال. الإمام البخاري yana riwaya a wannan hadisi daga malamin shi Musaddad ibn Musarhad. Qala, shi kuma yake cewa haddathana Yahya, yace malam Yahya ya ba su labari, Yahya ibn Sa'id al-Qattan, an Isma'il, daga Isma'il ibn Abi Khalid, Isma'il ibn Abi Khalid al-Bajali, ɗaya daga cikin tabi'ai. Qala, yace haddathani Qais ibn Abi Hazim, yace Qais ibn Abi Hazim ya bashi labari. Qais ibn Abi Hazim yana ɗaya daga cikin al-mukhadramun, wanda sun yi imani tun Annabi alaihi salatu wassalam yana da rai, amma bai haɗu da Annabi ba alaihi salatu wassalam. Irin waɗannan su malamai ke ce ma al-mukhadramuna, wanda sun yi imani Annabi alaihi salatu wassalam yana da rai, sun karɓi musuluncin, sun yarda da shi, amma ba su samu suka ga Annabi ba alaihi salatu wassalam. Shi Qais ibn Abi Hazim ya shigo garin Madina, isko Annabi alaihi salatu wassalam ya rasu. Da haka Isma'il ibn Abi Khalid al-Bajali ne, shi ma Qais ibn Abi Hazim al-Bajali. An Jarir ibn Abdullah, shi ma al-Bajali. Jarir ibn Abdullah wanda Umar yake mai kirari, yakan ce mai Yusufu hadhihi al-umma, Yusuf din wannan al'umma, saboda ya daga cikin kyaukyawan maza. Qala, yake cewa bay'atu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, nayi ma Annabi alaihi salatu wassalam mubaya'a ala iqamati sala, akan tsayar da sallah. Yana daga cikin yarjejeniyar da Annabi alaihi salatu wassalam yake yi da mutane, In sun zo za su yi mishi mubaya'a, za su shiga musulunci, zai ce musu akwai tsayar da sallah bayan imani da tauhidi, wa ita'iz zaka, da kuma bayar da zakka, wan nushi, da kuma yin nasiha, li kulli muslimin, ga dukkan musulmi. Wan nushi li kulli muslimin. Wannan yana daga cikin abubuwan da Jarir ibn Abdullah ya ambaci cewa Annabi alaihi salatu wassalam in ya zo za ya yi maka mubaya'a, wato za ka yi mishi mubaya'a, yakan ce daga cikin mubaya'ar akwai wannan yi ma musulmi nasiha. Miye yi ma musulmi nasiha? Shine ka nuhi musulmi da alkhairi. Duk abin da baka so ma kanka, kar ka so ma musulmi shi. Duk abin da kake so domin kanka, ka so ma ɗan uwanka musulmi shi. Yadda ka san baka son a rinka fallasa ka, kar ka je kai ma kana fallasa ɗan uwanka musulmi. In ka gan shi da karkata, to kai mai wa'azi, ka sha hankalin shi, to ka mishi nasiha kenan. قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا أبو عوانة عن زياد بن علاقة قال yake cewa سمعت جرير ابن عبد الله. Anan Bukhari yana riwaya daga malamin shi Abu Nu'man. Abu Nu'man shine Muhammad ibn al-Fadl as-Sadusi al-Basri, wanda an san shi da Arim, akan yi mai laƙabi da Arim, Abu Nu'man Arim Muhammad ibn al-Fadl as-Sadusi. قال حدثنا أبو عوانة, yace mala Abu Awana al-Waddah ibn Abdullah al-Yashkuri rahimahullah yace ya ba su labari. Al-Waddah ibn Abdullah al-Yashkuri yana ɗaya daga cikin malaman hadisi. Ibn Adi yake cewa asulin shi bawa ne na Yazid ibn Ata, asulin shi bawa ne na Yazid ibn Ata. Sai ya kira shi wata rana, ya ce zan baka zaɓi tsakanin ababe guda biyu, ka zaɓi wanda kake so. Ko dai in ‘yantar da kai ka zamanto ɗa wanda ya hita ƙangin bauta, ko kuma ka zauna a bauta ka ci gaba da neman ilimin hadisi, sannan kuma kana juya dukiyata, kana min kasuwanci. Ya ce ya zaɓi ya ci gaba da rubuta ilimin hadisi, ya zaɓi ya ci gaba da kasuwancin sama da ya ‘yantar da shi. To shine wata rana yana kasuwa, sai ga irin maroƙan nan sun zo. Ya ce mishi, malam, ka ban dirhami 2, zan kafa maka tarihi, zan maka alheri wanda har ka mutu ba za ka manta da shi ba. Ya cire dirhami 2 ya bashi, abinka da maroki. Sai ya je cikin kasuwa ya yi shela, ya ce jama'a ku saurara, ku je ku taya Yazidu ɗan Ata'u murna, ya ‘yantar da malam Abu Awana. Aka yi ta yada cikin gari, a an ‘yantar da Abu Awana. Da labari ya iso ga Yazid, sai ya ji kunyar ya ce ƙarya ce, tunda an riga an yada mishi alherin cewa ya ‘yantar da shi, da haka kawai sai ce ya ‘yantar da shi, ashe a haka ne. Da haka sai zamanto dirhami 2 sun kwato mai ‘yanci. Abu Awana al-Waddah ibn Abdullah al-Yashkuri kenan. Shi kuma yana riwaya an Ziyad ibn Ilaqa, daga Ziyad ɗan Ilaqa, ainun ɗin nan ana karanta ta da kasra, ibnu Ilaqa. Annahu qala, shi kuma yake cewa sami'tu Jarira ibn Abdullah, yace naji Jarir dan Abdullah al-Bajali radiyallahu anhu yaqulu, yana cewa yawma mata al-Mughiratu ibn Shu'ba, a ranar da al-Mughira ibn Shu'ba ya rasu. Al-Mughira ibn Shu'ba yana daga cikin waɗanda idan aka ce alisafa ƙwararru masu hikima da dubara da wayo a tarihin Larabawa, yana daga cikin da ake lisafawa. To lokacin Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu yana shugaban musulmai, sai ya ɗauki Mughira sai ya aika shi a garin Kufa ya zamanto shugaba. To yana cikin wannan shugabancin sai ya rasu. To shine bayan ya rasu an aiko sabon shugaba. Kamin ya iso, shi Jarir ibn Abdullah al-Bajali, wanda suka ce shi ne aka nada a matsayin mai kula da gari kamin sabon shugaban ya zo. Shi ne sai ya tashi cikin jama'a ranar da Mughira ya rasu. Kama sai ya tashi, fa hamidallah, ya gode ma Allah, wa asna alaihi, ya maimaita yabo ga Allah, wato zai huɗu ba kenan, yayi khutbatul haja. Wa qala, yace alaikum bittiqa'illahi wahda, Yace na hore ku da jin tsoron Allah shi kadai, la sharika lahu, bai da abokin tarayya. Wanda wannan yana daga cikin abubuwan da ake kula da su a huɗu ba, yawan mutane nasiha da jin tsoron Allah madaukakin sarki da kiyaye dokokin Allah. Dama idan aka ce mutum ya ji tsoron Allah, abinda ake nuhi ya yi ma Allah biyayya cikin abin da yake mishi umarni, ya daina abin da Allah ya hana shi. Wannan shine jin tsoron Allah. Ya ce wal waqar, sannan na hore ku da samun tsanaki. Asulin alwaqaru sukan ce shine tsanaki wanda yake haɗe, wato kwanciyar hankali da natsuwa wadda take haɗe da juriya, baka da gaugawa cikin lamurra. Idan abu ya taso zaka jure, zaka dake, zaka bi a hankali har ka ga matakin da ya kamata ka ɗauka. Wasakina, sakina ko ita ce natsuwa, rishin hayaniya. Yace to na hore ku da tsanaki da yin natsuwa hatta ya'tiyakum amirukum, har zuwa lokacin da shugabanku zai zuwa. Fa inna ma ya'tikum al'ana, dan a yanzu ba da jimawa ba shugaban naku zai zo. Thumma qala, sannan sai shi Jarir ya ce ma mutane, istaghfiru li amirikum, ku roƙan ma wannan shugaba naku gafara, ku yi mai addu'a da istighfari cewa Allah ya gafarta. Fa innahu, dan shi al-Mughira ibn Shu'ba, kana yuhibbu al-afwa, yana daga cikin masu sanya wa mutane afuwa, wanda wannan yana daga cikin ɗabi'u masu tsada wanda ba kowa yake da iko a kansu. Shi yasa Allah ya ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, khudhil afwa, kai riko da afuwa. Afuwa ɗabi'a ce ta manyan mutane, tunda muna da ramuwa muna da afuwa. A musulunci ba hana ka in an malahi karama. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, wanda aka muna nama aka musguna ma, kana da yanci da dama kai ma karama abin da aka yi. Sai Allah ya ce amma fa man afa wa aslaha, wanda ya afuwa kuma ya kyautata, to fa ajruhu ala Allah, sakamakon shi ya tabbata gurin Allah. Kenan kaga yin afuwan nan shi yahi. An fahimci wannan? Shi yasa da yake shi ne yahi, sai Allah ya ma annabi umarni da shi cewa khudhil afwa alaihi salatu wassalam, ka zamanto mai afuwa, wato mai yahiya, mai kawar da kai. Shi yasa wata rana annabi alaihi salatu wassalam yana zaune a majalisin shi, sai Abubakar ya samu matsala da wani, sai mutum ya zagi Abubakar. Abubakar sai ya dake ya ƙyale shi. Can mutumin ya ƙara, Abubakar ya sake dakewa ya ƙyale, ya ƙara karo na uku, sai Abubakar ya rama radiyallahu anhu. Yana ramawa, ko da ya kalli annabi sai ga ya ɓata rai, saboda annabi alaihi salatu wassalam ya saka Abubakar ne a zangon manya, bai kamata a ce ya kula wannan mai zage shi ba, tare da cewa ramuwar da ya yi zunubi ne ko lahi ne ko ɗaya, amma ganin yake Abubakar ya yi ƙarhin wannan, ya kamata kawai ya dake. An fahimci wannan? Da haka sai zamanto afuwa tana daga cikin abubuwan da suke kyaukyawan ɗabi'u. Da me ake nufi da afuwa? Ka yi haƙuri da mutane a bisa kan yadda suke a ɗabi'unsu, shi ne ma'anar afuwa. In an malahi ka yahi, kuma cikin mu'amala da mutane kowa ka yi mu'amala da shi da yanayin ɗabi'ar shi. Saboda annabi alaihi salatu wasalam ya gayi cewa lokacin da Allah ya tashi halittar annabi Adam, hadisi yana cikin Jami'ut Tirmidhi a kitabut tafsir, hadisi ne ingantacce. Allah ya ɗibi dukkan nau'ukan ƙasa, ya sa mai laushi, ya sa mai ƙarhi da tsanani da tsauri, ya sanya hora, ya sanya baƙa, ya sa duk kalolin ƙasa Allah ya garwa ya halicci annabi Adam. Shi da annabi alaihi salatu wasallam yake cewa kowane ɗan adam yana hitowa daga ɗaya daga cikin ɓangaruruwan ne na ƙasar. Za ga wani mutum mai wuyan lamari ne da tsanani da kaushi, to wannan ɗan yankin tsaurin ƙasa ne. Za ga wani baƙi ƙirin, to daga baƙa ƙasar yake. Za ga wani da laushi da sauƙi, to shi kuma yana daga ɓangaren ƙasa wadda take mai laushi. To haka za ka kalli, in ka kalli hatta annabawa, za ga ɗabi'unsu a cikin waɗansu lamurra ba guda ba ne. Za ga akwai wanda za ga suna da laushi sosai da tausayi sosai, irin su annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Akwai wanda kuma za ka isko ba su wasa, Irin su Annabi Musa alaihi salatu wassalam. To haka cikin sahabbai, wanda aka ce baya wasa ba ana nuna bai da tausayi ba ne. Amma Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya yi fice da wannan ɗabi'a. Kamar in ka ɗauka cikin sahabbai da Umar da Abubakar, kaga Abubakar an yi sanin shi da me? Laushi da sauƙi. Umar kuma ba wasa ne, ko sahu aka zo gyara dole ka tsayu da kyau. An fahimta? In ya haɗu da kai bisa hanya kana wani sukuku kamar bari shi la zai ce ma kai tahiyar maza. Su Umar ba wasa a gurin su. Shi yasa in ya kama hanya shedan ma in ya gan shi kwana yake sha, ba yadda su haɗu. An fahimci wannan? To haka Annabi alaihi salatu wassalam wani hadisi yake cewa annasu ma'adin, mutane kamar ma'adanai ne. Yadda ka sai an zo ana ciro ma'adanai, za a samu zinariya, za a samu azurfa, za a iya samun duwatsu masu tsada, kimar su daban-daban, zinariyar ma kala-kala, azurfan ma kala-kala. To haka yan adam suke. Wani za ga mai sauƙin lamari, wani bai da sauƙin lamari, wani na da sauƙin ganewa, wani bai da sauƙin gane, wani na da zahin hushi, wani in kuka yi faɗa da shi sai ka shekara kana lallashin shi bai canza. Wani kuma inda kuka yi faɗa kun rabu, to daga nan ya manta, kuna haɗuwa bai tunuwa da wancan abin da ya wuce. Haka za ga mutane. Da haka mutum ka zamanto mai afuwa. Sun maƙala, sannan sai Jarir ya ce amma ba'du, amma bayan wannan, ya ce fa inni ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya ce ni na zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam. Qultu, ya ce sai ya ce ma Annabi alaihi salatu wassalam ubayi'uka ala al-islam, zan maka mubaya akan musulunci. Ya ce fa sharata alayya, daga cikin sharuɗan da Annabi ya kafa min kamin yayi mubaya'a da ni alaihi salatu wassalam, ya ce wan nusha wan nushi, duka biyu ana iya karanta, kana iya sa fatha ko kasra. Wan nusha li kulli muslimin, yi ma duk wani musulmi nasiha. Muka ce yi ma musulmi nasiha shine ka nuhi musulmi da alheri, alherin da kake so ma kanka so mishi, wanda baka sharrin da baka so ma kanka kar ka so mishi. In kaga kuskuren shi ka sa ya gyara, in kaga asirin shi zai tonuwa ka ruhe mai. Fa bayatuhu ala hadha, ya ce da haka sai dai mai mubaya akan wannan. Sai ya ce wa rabbi hadha almasjidi, ina rantsuwa da ubangijin wannan masallacin. A nan malamai sukan ce wani masallaci kenan? Waɗansu sukan ce ya yi ishara ne zuwa ga ɗakin Ka'aba a ɓangaren shi. Ya ce ina rantsuwa da wannan ɗakin, yana nuni inda Ka'aba take, kamar yadda ya zo a wata riwaya ta At-Tabarani cewa ya ce wa rabbil Ka'aba, na rantse da ubangijin Ka'aba. Waɗansu kuma suka ce a wa rabbi hadha masjidi, ina rantsuwa da ubangijin wannan masallaci, wato masallacin da suke na Kufa. Ya ce inni, lalle ni, lanasihun lakum, ni mai muku nasiha ne. Thumma astaghfara, bayan ya gama hudubar, ya gama jawabin, ya gama wa'azin, sai ya roki Allah gafara. Wa nazala, sai ya sauko kan mimbari. Yanzu kun ga nan ɗaya daga cikin biyu ne, ko dai mu ce Mughira, Jarir kai, ko dai mu ce shi Jarir ibn Abdullah al-Bajali shi ne aka naɗa shugaba na riƙon ƙarya kamin shugaban da aka naɗa ya zo bayan rasuwa al-Mughira, ko kuma ya zamanto a matsayin shi na sahabi mai ilimi ya tashi yana lurar da mutane game da abin da ya shahi su. Dan akwai wanda suke cewa ba shi ba ne aka naɗa, wa inna ma Utba ne aka naɗa kamin Urwa, kai Urwa ne aka naɗa kamin zuwan sabon shugaba. Wannan abin da zai baka cikin kowanne ne daga cikin biyu din. In ka ɗauka a matsayin shi na malami ne jawabin, haka malami ya kamata ya zamanto cikin al'umma. Abin da ya shahi ɓangaren jagoranci da ta yadda siyasa da ta yadda al'umma, ya zamanto kana kwantar da hankalin mutane, kana jan hankalin mutane na a samu fahimtar juna tsakaninsu da shugabanninsu. Su kuma shugabannin in ka haɗu da su, su ma kai musu nasiha, ka ja musu hankali, su ji tsoron Allah game da talakawa. Wannan sai sa al'ummar ta zauna lahiya. Shi yasa magabata suke cewa malami da yake kan tafarkin Allah, in ya zo gurin shugabanni to goyon bayan talakawa yake, in ya zo gurin talakawa kuma sai ya goyi bayan shugabanni. In suka suna ce an yi kaza, an yi kaza, suna su bijire, sai ta ba su haƙuri, yana taushe su. In ya zo gurin shugaban shi kuma ya mai wa'azi, ya sha mai kunne, ya tunatar da shi Allah. Saɓanin waɗansu da suke samun kusanci ga shugabanni, kawai shi ya ɗauka cewa shugaban kawai shi ne mai gidan shi, da haka abin da shugaban ya gayi haka ne, ba zancen nasiha.
In yayi kuskure ma ba zai mai nasiha ba, kullum sai dai ya bashi kariya, wanda wannan kuskure. Ko kuma ka samu wani lokaci waɗansu malaman su mayar da kansu kamar 'yan siyasa. Kai malami ba ɗan siyasa ba ne, ba ɗan bangar siyasa kake ba, wanda za ka zamanto lauyan wani ɗan siyasa da duk abin da yake za ka yi to ka kare shi. Ya je ya nemi yaran shi man, kai yaran shi ne? Kai kana madadin shari'a ne. Idan matsala ta taso, in ta shahi shugabanni, za ka yi bayani ne gwargwadon abin da shari'a ta ce kai, shikenan. Dan daman kai Allah ne kake ma aiki. An fahimci wannan? Amma mutum ya zamanto waɗansu za ga ma da kaji mutum kasa wannan kawai ɗan siyasa ne. To wannan ƙasƙanci ne da shi malami. Bayan wannan, al Bukhari sai ya zamanto ya kammala wannan babi ɗin, ko kuma ya kammala kitabu ɗin gaba ɗaya, sai ya ce kitabul ilmi, littafin da za a yi bayani game da ilimi. Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Dukkan kuna da bismillah ko? Bayi. Kun san Bukhari a ɗabi'ar shi, in ya zo ya kitab, in ya ida, to kamin ya yi sabo yakan yi bismillah, saboda kamar ya ida wani littafi ne zai shiga wani sabon littafi. Ya ce babu fadlil ilmi, babin da za a yi bayani game da falala ta ilimi. Wa qaulillahi ta'ala, da kuma maganar Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa yarfa'illahu alladhina amanu minkum, wayanda suka yi imani daga cikinku Allah zai ɗaukaka darajarsu. Duk mumini sai Allah ya ɗaga darajar shi, musamman a lahira. A nan duniya yana ɗaga ka, haka kuma a lahira wadda daraja falalarta ta yi bayyana, Allah ya ɗaga darajar masu imani. Sai Allah ya ce wallazina utul ilma, su waɗanda aka ba su imani, Allah yana ɗaga darajar su darajatin, da darajoji, ba daraja guda ɗaya ba. Ana rawaitowa daga Abdullahi bin Abbas cewa yana cewa daraja ɗaya ta farko zuwa ta biyu ta hiyar shekara 500 ne tsakaninta. Wanda kaga wannan ilimi yake sa mutum ka samu wannan daraja. Da haka Allah yana ɗaga masu imani kuma yana ɗaga masu ilimi da darajoji. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah Ubangiji ne wanda duk abin da muke aikatawa yana sane da shi, kuma zai ba mu labarin shi a kiyama. Wa qawlihi azza wa jalla, da maganar Allah da yake cewa wa qur rabbi zidni ilma. Kai Annabi alaihi salatu wassalam, kai addu'a ka ce Allah ya ƙara maka ilimi. Duk Qur'ani izo 60, ba abin da aka ce ma Annabi alaihi salatu wassalam ya roki Allah ya ƙara mai sai ilimi. Don kun san a cikin darajoji na duniya ba abin da ya kai ilimi kima. Da haka in kaga cewa ana tozartar da ilimi, ana rena ilimi, to al'umma tana dab da halaka kenan. Saboda duk abin da za a yi na rayuwa ko na addini, inda ana son ci gaba a cikin shi, to dole sai ya zama to akwai ilimi. Allah bai ce ba Annabi alaihi salatu wassalam ba wa qur rabbi zidni malan, bai ce mai haka ba. Bai ce wa qur rabbi zidni mulkan, duk bai ce wannan ba. Wa qur rabbi zidni ilman ya ce, ka ce Allah ya maka ƙarin ilimi, ilimi wanda yake mai yawa kuma mai amfani. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance cikin addu'o'in shi kan ya addu'a yana cewa Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an. Allah yana roƙonka ilimi mai amfani, ba ilimi kadai ba, ya ilimi mai amfani wanda zai kai ga gida aljanna kenan. Babu man su'ila ilman wa huwa mushtaghilun fi hadithihi fa atamma alhaditha thumma ajaba as-sa'il. Imam al-Bukhari ce ga wani babi da yake magana game da mutumin da su'ila ilman, an zo an tambaye shi game da ilimi, wa huwa mushtaghilun fi hadithihi, alhali ya shagaltu da magana. Misali, mutum ne yana ta wa'azi, sai wani ce malam ina da tambaya, ko kana hira da wani sai wani ce ina da tambaya, fa atamma haditha, sai malamin ya tsaya sai da ya kammala magana shi da yake ta wa'azi ko jawabi, thumma bayan ya ida ajaba sa'ila, sai ya dawo ya baiwa wannan amsa mai tambaya. Me ya hukuncin wannan? Shi ne abin da wannan babin zai karantar da ku. قال حدثنا محمد بن سنان قال حدثنا فليح ثم حول السند قال وحدثني إبراهيم بن المنذر قال حدثنا محمد بن فليح قال حدثني أبي قال حدثني هلال بن علي عن عطاء بن يسار عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال.
Abu Hurairah yake cewa bainama an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama fi majlisi, kamar irin haka annabi alaihi salatu wassalam yana zaune a cikin wani majalisi, yuhaddithu alqauma, yana ba mutane hadisi, yana karantar da su, yana bayani, yana jawabi. Yana cikin wannan halin, ja'ahu a'rabiyun, sai ga wani mutumin ƙauye ya zo. Waɗansu suka ce sunan shi Rufayya. Faƙala, sai ce, mata sa'a, yaushe za a yi tashin kiyama? Shi tambayar shi kenan. Annabi yana cikin magana alaihi salatu wassalam, bai jira aka ida ba, kawai ya yanke shi, ya ce mata sa'a, yaushe za a yi tashin kiyama? Fa mada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuhaddithu, sai annabi ya ci gaba da bayanin shi, bai kula shi ba, saboda ya saba ma ka'ida ta ladabi asali. Da haka bai yanke jawabin shi ba, kawai ya ci gaba da bayani. Kun san yana daga cikin ladubba wanda malamai ke kawa a babin majalisi, in mutum yana magana kar ka yanke shi. Wanda wani lokaci ko a cikin zamantakewa kana ganin irin wannan, mutum ya ɗauko bayani, yana cikin bayani sai wani ya yanke shi, yana so ya yi nashi bayani. A'a, ka yi haƙuri, in ya ida kai ma sai ka yi. Faƙala ba'dul qaumi, sai waɗansu daga cikin mutanen da ke zaune a gurin suka ce sami'a ma qala fakariha ma qala. Ka san in kai abu mutane fassarori malam, an fara fassara. Suka ce to ya ji shi kawai ya tsani maganar shi ne, ƙyale shi ne. Wa qala ba'dhum, wadanda suka ce a bal lam yasma, suka ce a bai jiya ba ne, inda ya jiya ida zai kula shi. Hatta idza qada hadithahu, har lokacin da ya ida bayanin shi, qala, sai ya ce aina as-sa'ilu, ya ce urahu as-sa'il. Sai annabi ya ce aina, mai riwaya ya ce urahu, ina ganin cewa ne yayi as-sa'ilu anis sa'a, kamar ya ce aina as-sa'ilu anis sa'a, ina mai tambaya game da tashin kiyaman nan. Qala, ya ce ha ana ya rasulullah, ya ce gani nan ya annabi alaihi salatu wassalam. Qala, ya ce fa idza duyi'atil amanatu, in kaga an tozarta amana, an walaƙaitar da amana, fantazir sa'a, kai dakon tashin kiyama, lokaci ya kusa. Qala, ya ce kaifa ida'atuha, yaya menene ake nufi da tozartar da amana? Qala, ya ce idza wussida al-amru, in kaga an ɗauki lamarin musulmai an damƙa shi a hannu ila gairi ahli ne wanda bai cancanta ba, fantazir sa'a, to ka jira tashin kiyama. In kaga an ɗauki lamarin musulmai an danƙa shi a hannun wanda bai iya ba, to alamun tashin kiyama ya kusa kenan. Me wannan yake nunawa? Idan tashin kiyama yayi kusa, duniya lamurra za su rikici. Wanda ya cancanci a ba abu ba shi ake ba ba. Ma'abuta gaskiya ko ma'abuta ilimi su ake kaskantawa, sai a ɗaga lalatattu. Mun shigo yanayin ko da saura? Mutum ya yi karatun likitanci, ga an ɗauki harkar ilimi an damƙa mai, ko kuma misali mutum ne ya yi karatun likitanci a kai shi harkar tattalin arziki, wanda ya karatun tattalin arziki a ɗauko shi a bashi likitanci. Ba a haɗa matsala ba, akwai matsala. A wannan kai ka gai. Ya ce a ɗauko duwari a kashi justice. To kaga wannan sai zaman to rikita rikita ta yi yawa ke. Laraba sukan ce a'tul qausa bariha, in kana so ka ga harbi sashi a hannun mahalbi wanda ya iya kibiya. In kana so a yi ma halbi mai saiti tsayayye, to sata a hannun shi. Amma in ka zo ka ɗauko manomi wanda ba abin da ya sani sai noma, sai ka ba shi kibiya ka ce halba, ba za a samu biyan buƙata ba. An fahimci wannan? Kenan asalin ka'ida ta musulunci, kowa a saka shi a gurin da ya cancanta. To yanzu lamarin ya yi buri, ba wai harkar siyasa ko jagoranci ba, harkokin addini ba. In kana bibiyar ƙasashen musulmai za ka sha mamaki. Sai a ɗauko wani tuzurin jahili dan karere, sai a ce shine shugaban malamai na ƙasa, fatihar shi ma ba ta tsaya ba. Kuma a haka ɗin zai zama malami, kuma dole ku haƙura kuma ku bi, saboda idza wusida al'amru ila ghairi ahlihi fantazir sa, qiyamar ta kusa. Ga hafizi ƙwararre wanda ya iya larabcin, wanda ko ba takarda zai yi jawabi, amma ga mutum da takarda ya tukuɗo fataha ta yi kasara tana gaban shi kuma.
To an zo alamun tashin kiyama kenan. Shi za ku iya gani daga cikin abubuwan da ke sa tsarin ƙasashenmu ake ta wahala, kurakurai ne suka yi yawa ba. Kurakurai. Na ɗaya dai, wanda zaka ba aikin ba ma mai son aiki ba ne. Je ka cikin service service ɗin, zaka sha mamaki. Zaka isko ga aiki zumbuge, amma sun koma gehe sun tsira fada ana ta hira. In mata ne suna yamutsan dambu da kwamtu, ba abin da ya sha musu kai. Kana nan kana jira, suna can suna harkokinsu. Ko kuma mutum ana jiran shi a biro, ga aiki a gaban shi, wani ya kama hira, suna zaune cikin biro ana ta hira, kuma alhali ma'aikata ce. Shi yasa ma yanzu wai abun mamakin shine in ka dage ka ce ai aiki, to kai ne abun tsana. Ce shi wannan yana so ya nuna ma kowa ya kowa tsoron Allah. Ka ai Niger ɗin nan kai kadai baka iya ci, baka iya tura ta ta gaba. Haka suke cewa mutane. Ce kai kadai kana tsammanin zaka iya daga Niger? Eh, mutum guda sai ya canza al'umma. Annabawa galibi mutum guda Allah yake aikowa, kuma duka al'umma sai ya canza ta. Wa ya ga maka mutum guda bai kace yana kawo? Saboda in ya fara bai rasa mutanen kirki da sannu sannu zai ta jawo su. Amma yan ce ba ko ɗaya na ƙwarai, to ɗayan ne ake fara nema, ɗayan ne ake fara nema. Shi yasa ga ma'aikatu sun lalace. Wani ma post ɗin da aka bashi ko diplom ɗin ta baya da, amma saboda ɗan siyasa kaza ne suka ce dogon hannu, yana da dogon hannu, ya miƙa wannan ya jashi, ya miƙa wannan ya jashi, kamin ka ce me ya kakan kujerar, kuma bai iya tsinana komai. In aiki ya zo gurin shi sai ya laƙe, saboda me? Bai iya ba. Ko ya iya amma son zuciya, radda ya ga dama ya zo, radda ya ga dama kar ya zo. In ya ga dama ya zo ƙarfe 8 ya tashi ƙarfe 10, in ya ga dama ya zo 11 ya tashi 12, yadda ya ga dama. Saboda me? A lokacin siyasa ya taya su fafutukar zaɓe. Ba ka ji har daga cikin propaganda ɗin da suke yi sai a ce ma zo ka taya mu, za mu samu maka nomination. Sai yasa da ana abin da sai ta haɗa dossier na neman maka nomination, wane kawo naka takardu, wane kawo naka takardu, wane kawo naka takardu. Har malamai sai a ce ku yi list ɗin ɗalibanku ku kawo, saboda shi malam na Allah ne. Sai a ce to za mu gina muku makaranta. Sai ga mutum yana rawar jiki, sai an zo an gama zaɓen, sai ya zamanto makarantar ka ta shige aljihu. Sai kuma wani zaɓen ya dawo kuma a dawo a ce wancan karo ba a manta da ku ba, ayyuka ne yayi yawa, in dambu yayi yawa ba ishin mai, a ƙara jawo ka kuma har yanzu ana wasa da hankalinka. In an ki tsaya ga dokar Allah malam, dole a wahala. Kun ga wannan mutumin da ya zo ya tambaya Annabi alaihi salatu wasalam cewa yaushe za a yi tashin kiyama, asali abin da ya gani kenan, mata sa'a, yaushe za a kiyama. Amma annabi da ya bashi amsa alaihi salatu wassalam, sai ya bashi amsar da ita ce ya kamata ya tambaya a kanta. Abin da ya kamata ya dame ka ba wai yaushe za a yi tashin kiyama, don ba wanda ya san wannan sai Allah. Yasalunaka anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min zikra ila rabbika muntaha. Allah kadai ya san yaushe za a yi tashin kiyama, amma alamomin ta ya kamata ka nema ka gani. To daga cikin alamomin akwai tozartar da amana. Babu man rafa'a sautahu bil ilm. Isnadin ko Bukhari ya riwaya a wannan hadisi daga Muhammad ibn Sinan, qala shi kuma ya ce haddathana Fulayh. Fulayh ɗin nan shi dai ne waɗansu malamai sukan ce sunan shi Abdul Malik, sai ya zamanto Fulayh lakabin shi ne, an gane. قال حدثني إبراهيم بن المنذر قال حدثنا محمد بن فليح قال حدثني أبي، ya ce baban shi ya bashi labari wanda shine Fulayh. قال حدثني هلال بن علي عن عطاء بن يسار عن أبي هريرة. باب من رفع صوته بالعلم، babin da yake magana game da wanda ya daga murya lokacin ba da ilimi. Wato wannan Bukhari ya kulla shi ne don ya nuna maka cewa salon karantarwa daban-daban ne. Akwai lokacin da ake buƙatar ka ɗaga murya, akwai lokacin da ba a buƙatar ka ɗaga murya, akwai lokacin da ana buƙatar ka yi zane ne ka gwada ma mutane, akwai lokacin da ake buƙatar ka hau mimbari ka gwada ma mutane a aikace. Ilimi salon shi daban-daban ne. قال حدثنا أبو النعمان عارم ابن الفضل قال حدثنا أبو عوانة عن أبي بشر عن يوسف ابن ماهك عن عبد الله بن عمرو أنه قال. Anan Bukhari yana riwaya daga Abu Nu'man wanda shine Muhammad ibn al-Fadl wanda ya gabata da zunna. قال حدثنا أبو عوانة الوضاح ابن عبد الله اليشكري عن أبي بشر، daga Abu Bishr wanda shine Ja'far ibn Abi Wahshiyya, shi kuma yana riwaya daga Yusuf ibn Mahak, shi kuma yana riwaya daga Abdullah ibn Amr Ibn al-As annahu qala, ya ce takhallafa an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam. Wata rana cikin tahiya ne Annabi alaihi salatu wassalam sai ya jinkirta a baya. Ana tahi tare da sahabbai, sai ya tsaya baya, ya ce su shi gaba. Ya tsaya zai biya buƙatar shi ko saboda wani abu. Fi safaratin, a cikin wani balaguro, safarnaha, wanda muka yi, wanda wannan balaguron kamar yadda ya zo a cikin Sahihu Muslim daga Makka ne zuwa Madina. Ya ce fa adrakana annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, daga baya sai Annabi alaihi salatu wasallam ya risko sahabbai, wato ya isko su. Wa qad arhaqatna as-salatu, lokacin sallah ya lulluɓe mu, ya matse, wato irin lokaci ya ƙure ɗin nan. A cikin Sahihu Muslim wannan sallah ce ta la'asar. Yace wa nahnu natawadda, ko da Annabi ya iso muna ta arwalla, faja'alna namsahu ala arjulina, saboda gaugawar kan lokaci ya kubuce muna, ana wanke jiki har ta kai inda ma waɗansu suna shafa saman ƙafafunsu. Da ya tsinkai waɗansu suna shafa ma ƙafafu, dan ƙafa ba a shafa mata, wanke ta ake. Ƙafa tana da hali guda biyu: in kasa huffi ko kasa safa kamin kai arwalla, to daga bayan arwallar ka ta kare kana iya shafa a kai. Amma idan ba haka ƙafarka ba safa ba huffi, to ba a shafa mata, wanke ta ake. Sai dai addini yan Shi'a suke shafawa. Amma Annabi alaihi salatu wasallam da ya hange su suna shafa makawahu, fanada bi a'la sautihi, sai ya daga muryar shi sama. Babu man rafa'a sautahu bil ilmi kenan. Sai ya daga muryar shi sama, sai ya ce, qala, sai Annabi ya ce wailul lil aqabi minan nari, bone ko masiba ko bala'i ko azaba ta tabbata lil aqabi, ga dugadigai, minan nari, na wuta. Wato digadigan da ba tsaya a wanke su da kyau lokacin arwalla, to waɗannan bone ya tabbata gare su. Qala ha marrataini aw thalathan, Annabi ya ga wannan ne alaihi salatu wassalam har su uku. A babin yadda ake karanta hadisi, in ka ce fanada bi a'la sautihi, ya daga muryar shi ya ce wailul lil aqabi minan nar, in ka zo marrataini ɗin nan, ba cewa za ka yi wailul lil aqabi minan nar marrataini aw thalathan, a qalaha marrataini aw thalathan. Ko in ga dama ma ka ce wailul lil aqabi minan nar, wailul lil aqabi minan nar, wailul lil aqabi minan nar so uku. Duk kana iya kai haka a tsari da salo na karantarwa a gurin malaman hadisi. Kun wannan sai nuna cewa daga cikin abubuwan da suke manya-manyan zunubai shine kin cika arwalla. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam hadisin da ke cikin Sahihu Muslim yake cewa ba ku son in gwada muku ayyukan da in kun yi su Allah zai daga darajar ku kuma ya karkare muku zunubanku? Suka ce muna so. Daga cikin su Annabi alaihi salatu wasallam ya lisafa cewa wa isbagul wudu'i ala al makari, cika arwalla lokacin da mutane ke tsanar cika arwallar, kamar irin ga sanyi wanda mutane na gudun ruwa, ba ka son ruwa su kai ga jikinka, to a wannan lokacin ka tsaya ka dage kai arwalla da kyau, wannan sai zaman to dalilin zai sa Allah ya rinka karkare ma zunubai, ya rinka daga darajarka. To kaga kuma wannan sun yi arwallar, sai dai kuskure aka samu waɗansu yaya suka shafa, sai aka ce duk mai wannan akwai azaba a kan shi gobe kiyama. To ina ga wanda da sanyi ya zo kawai sai ce bai arwalla gaba ɗaya. An fahimta? Kun san wannan matsalar mutane na da yurwanta a kanta, musamman wanda suke rayuwa a dazuka wanda ilimi bai yawa a cikinsu ba. Ko ka isko mutum da mummunan tawili ya ce tun da malamai sun ce idan ana jin tsoron in kai arwalla cuta ta kama ka, bai ka taɓa gwada ya ta kama shi, kawai dai da sanyi ya zo sai ya ƙi arwalla, sai dai ya ta taimama, ya ta taimama. Wanda wannan kuskure. Idan babu ruwa ana yin taimama. Idan akwai ruwa wanda in kai aiki da su za ka iya halaka ko dabba ka ta halaka saboda kishirwa, za ka yi taimama. Idan ba ka da lahiya, rishin lahiyan da ruwan zahi ma in ka aza baya wadatarwa, to wannan an halatta ma ka yi arwalla, ka yi taimama. Ko kuma wanda ya saba al'ada yana da rishin lahiyar da in yayi wanka zai motso ya taso, to sai a ce mishi yayi taimama. Amma haka kawai ba gaira ba sababu, ga ainihin ruduwa cike da ruwa ko bido cike da ruwa, wani ma kai tarki bakin tarki ma yake, amma haka sai ga mutum yana taimama, wanda wannan kuskure. Wanda baya da uzurin taimama, in yayi taimama ko yayi sallah ma aikin banza yi.
Babu qaulil muhaddisi haddathana aw akhbarana aw anba'ana. Imam al-Bukhari yana kulla babi a nan yake cewa me hukuncin malamin hadisi a lokacin da yake riwaya ya ce haddathana ko ya ce akhbarana ko ya ce anba'ana. Kalmomin nan wurin gayin su zaka ji malaman hadisi duk in sun zauna, musamman inda ake karanta manya-manyan littattafan hadisi da isnadi, zaka ji haddathana ko ka ji akhbarana ko ka ji anba'ana. To waɗannan kalmomin shin dukkan su abu ɗaya ne ko suna da bambanci? Wannan su malaman hadisi suna tattauna tsakanin su. Shi al-Imam al-Bukhari mazhabar da yake a kanta da haddathana da akhbarana da anba'ana duk abu ɗaya ne. Shi yasa lokacin da ka zo karatu gurin malamin ka, in ya ce ma haddathana, in ka tashi riwaya zaka iya cewa akhbarana. An fahimci wannan? A gurin Bukhari ba su da bambanci. Waɗansu malamai kuma suna ganin akwai bambanci tsakanin haddathana da akhbarana da anba'ana. Ina ganin wannan ya huce gare mu a karatun mustalahul hadith. To sannan kuma wajen gayin kalmomin nan waɗansu kan yi kuskure. Maimakon mutum ya ce haddathana, sai mutum yana ce haddathna. Wannan kuskure ne, ba haddathna yake ba, haddathana, sa'un ɗin nan fataha gare ta. Haka akhbarana, zaka ji ya ce akhbarna da sa sukunun, a fataha ce akan ba'un ɗin nan da ra'un, akhbarana. Haka amba'ana, amba'ana. Sannan kuma ga kana karanta isnadi, duk inda aka kawo ta kamin ka karanta sai ka sa qala, qala haddathana fulan, qala akhbarana, qala anba'ana. Amma ka zo yanzu misali kamar wannan isnadin da ya gabata a gare mu, ka zo kana ce muna haddathana Abu Nu'man Arim ibn al-Fadli, haddathana Abu Awana, kamar kana cewa sun baka labari ne, kai ina ka haɗu da su? Ha, shi yasa wani lokaci in ka zo suna karantar da littafin hadisi, da mutum ya ja isnadi so ɗaya, sai ka dakatar da darasin ka shiga sha'aninka, saboda ka san yanci rani idza wusida al-amru ila ghairi ahlihi, hadisin ya bayyana. Duk abin da ba aikin ka ba, kar ka sa kanka shi. Mutane da yawa na ɓata littafin hadisi, shi mutum yana ta a caɓa, bai ma iya karanta yadda ake karanta isnadin ba. Wa qala al-Humaydi, Imam al-Bukhari ya ce malamin su al-Imam al-Humaydi, Abubakar kenan, Abdullah ibn Zubair al-Humaydi al-Makki. Wannan shine farkon wanda Bukhari ya fara riwaya gare shi a wannan littafi din. Yace kunna inda Ibn Uyayna, ya ce mun kasance a gurin malamin mu Ibn Uyayna, Ibn Uyayna, Sufyan ibn Uyayna al-Makki. Qala, sai ya ce haddathana wa akhbarana wa anba'ana wa sami'tu wahidan. Yace dukkan su guda ɗaya suke. Wato in ka ce haddathana ko ka ce akhbarana ko anba'ana ko sami'tu, dukkan su abu ɗaya ne. Haddathana ya zanta muna, akhbarana ya ba mu labari, anba'ana shi ma ya labarta muna ne, wa sami'tu na ji, dukkan su wahidan abu ɗaya ne. Wa qala Ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud yana cewa lokacin da ya zo riwaya daga Annabi alaihi salatu wassalam, haddathana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Annabi alaihi salatu wassalam ya ba mu labari. Kaga ya aiki da kalma ta haddathana. Da haka wannan sai zamanto dalili ne a gurin malaman hadisi cewa ana aiki da kalmar haddasana wajen labarta hadisai. Yace Annabi ya ba mu labari alaihi salatu wassalam, wa huwa as-sadiqul masduq, shine as-sadiqu fi nafsihi, al-masduq fi khabarihi. As-sadiq mai gaskiya ne shi karan kanshi, ita yake gai da ita yake mu'amala, ita yake nema. Al-masduq wanda in ya ba da labari ana gaskata shi. Hadisin zai zo a gaba. Wa qala Shaqiq, Shaqiq ibn Salama Abu Wa'il yana cewa ana Abdullah, yana mai riwaya daga Abdullah. Wani Abdullahi kenan? Abdullah ibn Mas'ud. A galibi aka ce ana Abdullahi aka yi shuru, galibi Abdullahi ibn Mas'ud ne, musamman in ka kalli wa ke riwaya. Kun ganin Shaqiq ne ibn Salama Abu Wa'il al-Kufi, mutumin Kufa ne. Abdullahi ibn Mas'ud kuma malamin mutanen Kufa ne. To Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, ya ce na ji Annabi alaihi salatu wassalam yaqulu, yana fadar kalimatan, yana gaya mana wata kalma. Wa qala Huzaifa, Huzaifa ibn al-Yaman, shi ma wata rana yana ba da labari yake cewa haddathana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi alaihi salatu wassalam ya ba mu labarin hadithaini, Waɗansu hadisai guda biyu, su ma malam zai kasu a gaba. Wa qala Abul Aliya, malam Abul Aliya, Abul Aliya Ar-Riyahi kenan, ɗaya daga cikin ɗaliban Abdullahi ibn Abbas, wanda Abul Aliya shine Rufai ibn Mihran. Ha, yana ɗaya daga cikin mutanen Madina, suna cikin ɗalibai masu riwayar tafsiri a Madina daga sahabbai irin su Ubay ibn Ka'ab da makamantansu. To yana riwaya daga Abdullahi ibn Abbas anin nabiyyi, daga Annabi alaihi salatu wassalam, fi ma yarwihi an rabbi, a cikin abin da Annabi ke rawaitowa daga Allah madaukakin sarki a hadithul qudusi. To kun ganin kuma shi Abdullahi ibn Abbas yayi aiki da kalmar an, anin nabi. Shi ma Annabi alaihi salatu wassalam yayi aiki da tafi ma yarwihi an rabbihi. Wa qala Anas, Anas yana cewa anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi alaihi salatu wassalam, fi ma yarwihi an rabbihi, a cikin abin da Annabi yake rawaitowa daga ubangijin shi azza wa jalla. Kaga nan ma Anas ya aiki da kalmar an, wato kaga sai zamanto sahabbai suna aiki da haddathana, suna aiki da sami'tu, suna aiki da an da abin da ya kama da wannan. Wa qala Abu Huraira, Abu Huraira yana cewa daga Annabi alaihi salatu wassalam anin nabi, shi ma aiki da an, fi ma yarwihi an rabbihi an rabbikum azza wa jalla. Lokaci yayi, akwai sauran hadisi guda, ku yi haƙuri mu karanta shi. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا إسماعيل بن جعفر عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر. Nan Bukhari yana riwaya daga malamin shi Qutayba ibn Sa'id ibn Jamil ibn Tarif al-Baghlani. قال حدثنا إسماعيل بن جعفر, ya ce malam Isma'il ibn Ja'far ya ba mu labari an Abdullahi bin Dinar, daga Abdullahi ibn Dinar, ɗaya daga cikin tabi'ai. Wannan ya daga cikin ɗalibai Abdullahi bin Umar. Yace ana Abdullahi bin Umar, daga Abdullahi bin Umar, annahu qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce inna min ash-shajari, daga cikin bishiyoyi, daga cikin itace akwai shajaratan, wani icce wanda la yasqutu waraquha, kunnuwan iccen, ganyen iccen baya zubewa. Ta yake nan. Wa innaha mithlul muslimi, misalin ta kamar misalin musulmi ne. Yadda ka san musulmi gaba ɗayan shi cikin alheri yake, to haka ita ma wannan iccen ana amfani da ganyenta, ana amfani da zuciyar, ana amfani da 'ya'yan, ana amfani da horon, komai nata ana amfani da shi. Sai Annabi ya ce fa haddithuni ma hiya, ku gaya min menene iccen. Ka cici ka cici ko yawwa. Fa waqa'a an-nasu fi shajaril bawadi, mutane sai suka afka ma itacen daji, wannan ya ce kaza ne, wannan ya ce kaza ne, wannan ya ce kaza ne. Kamar yadda zai zo a cikin waɗansu riwayoyi a gaba, Annabi alaihi salatu wassalam bayan an kama shi dabino, shi ne yake wannan tambaya ne. To Abdullahi bin Umar yaro ne, sai ya lura da dabino aka kawo, Annabi yana cin dabino kuma ya wannan tambayar alaihi salatu wassalam. Qala, sai qala Abdullahi, sai yake cewa wa waqa'a fi nafsi annaha an-nakhla, sai na ji a raina wadda biyo shi. Yace fastahayaitu, amma sai na ji kunya, saboda yaro ne, akwai dattijawa, akwai manya, sai ga kar ya shiga gaban manya. Bai san waɗannan guraren ba, suna daga cikin wuraren da tambaya ce aka yi, in ka sani ko yaro kace sai ka ba da amsa. Sun maƙalu, aka yi ta nema ba a samu ba, sai suka ce haddithna ya Rasulallah, ya manzo Allah, ka ba mu labari, ka ba mu labari. Kaga nan haddithna ne ba haddathana ba, saboda nan fi'lu talabi ne, suna nema ne a gurin shi, ka ba mu labari. Ma hiya, wani icce ne? Qala, ce hiya nakhlatu, ita ce uwar dabino. To shi ne bayan an tashi, Abdullahi Ibn Umar yana tare da baban shi Umar ibn Khattab, sai ya ce ai shi tun kamin Annabi alaihi salatu wasalam ya ce uwar dabino ce, ya ce ya ji wannan aran shi, ya so a gai. Sai Umar ya ce me hana ka gai? Ya ce saboda ya ga akwai manya. Ya ce da ka gai da zan ji daɗin wannan gayin da za ka yi, saboda zai zamantowa darajar ɗan shi ta bayyana a cikin mutane. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.